Littafin Karuwa Ce. Littafi na 10. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Tsira da amincin su kara tabbata ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Karuwa Ce, littafi na 10, wadda ni na kuɗin Salma mai koyon karatu zan karanto, nake cewa idan ba ku manta ba, a littafi na 9 mun tsaya ne a daidai inda waya buɗe baki kin buɗewa ta yi, ganin zai zabga mata mari yasa ta buɗe, ya tura mata loma baki. Da kyar ta iya haɗiyewa tana hawaye. "Wallahi in baki haɗiye wannan kukan ba sai na ci uwarki." A daidai na muka dakata, nake cewa to mu je zuwa don jin yadda za ta kaya a cikin littafi na 10. Ya yi maganar ba alamar wasa, dif ta haɗiye kukan tana ci kamar ta yi amai. Yazid ko cikin mugunta yake kara danna mata loma, sai da ya ga tana ƙoƙarin yi mai amai sannan ya ƙyale ta. "Zan yi sallah," ta faɗa cikin sanyin murya. Mugun kallo ya watsa mata. "Munafuka kawai. Zan kunce ki ki yi sallah, amma kina idarwa zan mai da ke na ɗaure." To kunce ta yayi ya fita tare da sa ma ƙofar ki. A ɓangaren Hajiya Momi kuwa, tana komawa gida ta wuce bedroom nata ta saki wani ɗan marayan kuka. "Na shiga uku na, halina ya bi ‘yata, ya Allah ka yafe mana, Allah na tuba." Kuka ta rinƙa yi tana surutai masu ma'ana da marasa ma'ana. Ranar ko ruwa bata sa a bakinta ba, lokacin kankani har ta faɗa ta fita hayyacinta. Damuwanta ɗaya daɗin Zubi, bata san how can be explaining to him ba, bata san yaya za ta fahimtar da shi ba, me ma za ta ce masa, ‘yarsa karuwa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. It's not possible. Haka shi ma Yazid ko abincin da ya siya a restaurant ba iya ci ba. Kwana yayi yana sallah yana roƙon Allah da ya sanya zuciyar matar shi da na mami don su tausaya mai. Washe gari ƙarfe 6 Yusuf ya ɗauki hanyar Maiduguri bayan sallama da aka ba su, don yanzu da sauƙi, don ko zafin ma kaɗan take ji. A nitse Yusuf ke driving, duk wani motsin Zara akan idonsa. Motsi kaɗan ya tambaye ta me ke damunta. Daga ƙarshe dai seat ya kwantar mata, ta kwanta har bacci ya yi awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai da suka shigo cikin Maiduguri. Tafiyan minti 40 ta kawo su bakin wani babban gida wanda girmansa ya kusa cinye layin. Duk da girmansa, horn ya yi, mai gadi ya buɗe masa gate ya shiga. A one gate ya yi parking, a nitse ya fito ya buɗe ma Zara ƙofa. A hankali ta saukar da beautiful white leg ɗinta ta fito. A hankali suke takawa saboda kafar Zara. Ɗayan gate ɗin aka buɗe musu suka shiga. Suna zaune cikin wata haɗaɗɗiyar rumfa akan rock, ga kuma fruit gefe cikin gefe guda a cikin wani madaidaicin basket. Da sauri anti ta taso ganin Yusuf da Zara, don cewa yayi zashi lank wani aiki. Dukansu suka taso suka yo wurinsu. Cikin mamaki anti ke kallon Zara gaba ɗayanta da yadda take tafiya a buɗe. What happening, Yusuf? You are did you get here? Kai da ka je lank ka faɗa min man. It's long story, aunty, just take here. In kama hannunta anti ta yi suka shiga ciki. Su suka bi bayansu, shi kuma Yusuf ya wuce part ɗinsa. Ganin condition ɗin da Zara ke ciki ya sa anti tare ta wuce da ita toilet, ta haɗa mata ruwan zafi mai gishiri ta shiga gasa ta, sai da ta tabbatar ta yi sannan ta haɗa mata ruwan wanka ta fito. Ɗakin su Tins ta je ta ɗauko mata normal wear da pant bra, ta je kitchen ta haɗo mata lunch mai lafiya ta dawo ɗakin. Time ɗin Zara ta fito daga wanka, tana zaune kan dressing chair tana shafa lotion. Kura mata ido anti ta yi na kusan minti 10 har sai da ta juyo kana ta ɗauki idonta. "Ga kaya nan kisa," ta faɗa tana mika mata, amma ta yi amsa ta yi ta sa ba tare da ta sa bra ɗin ba don nipple ɗinta, tunda Yazid ya tumurmushe su.
To su ne har yanzu ba su bar zafi ba. Vest ta sa ta dawo gate, vest ta sa ta dawo gefen anti ta zauna. Zara ɗagowa sai ta kalle ta ba tare da ta ce komai ba. Me yasa ba ki son bayyana min damuwarki? Ko baki ɗauke ni kamar mahaifiyarki ba ne? Kasa ta yi da kanta, ba ta ce komai ba. Kama kanta anti ta yi, ta yi parking ɗinsa, ta janyo wani ƙaramin glass center table, ta ɗaura abincin kai. Da kanta ta yi feeding ɗin Zara sai da ta tabbata ta koshi sannan ta ƙyale ta. Ki kwanta ki yi bacci don na san kin gaji. In kin tashi ga waya, ki kira ni sai na haɗa miki ruwan zafi. To, ajiye mata wayar ta yi kan center drawer, ta ja mata ƙofa ta fito. Ba ta fi minti 10 ba bacci ya ɗauke ta. Anti bedroom ɗinta ta tafi, ta zauna a bakin gado tana nazarin abubuwa da dama. Su suna zaune a falo shiru, kowa da tunanin da yake a cikin ranshi. Sallamar da Labaran yayi ne duk ta dawo da su cikin nutsuwarsu. Kaya yake shigowa da shi niki-niki, manyan manyan leaders sun fi 20. Yusuf ne ya shigo, ɗayan hannunsa zube cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma makullin mota. "Where is auntie?" ya tambaye su. "She is in bedroom." "Oya, go and call her." Tashi Salima ta yi ta nufi bedroom ɗin, ba daɗe ba sai ga ta da anti. Zama ta yi kan sofa, ta zuba ma Yusuf idanu tana jiran jin moving information. Amin, tana jiran more information. Anti, ga kayan Zara na sawa. Sai ku jera mata a closet. Waɗannan atamfofin kuna kuma sai a kai gun ɗinki. Kallonsa anti ta tsayayi. Yusuf, ka faɗa min abin da nake son ji man. Dan shafa lallausan gashin kansa ya shiga ba ma anti duk labarin abin da ya faru wanda ya ji Yazid ya faɗa, har kwana a hospital ɗin da suka yi bai ɓoye ba. Girgiza kai kawai anti ta shiga yi tare da furta, Zara ya yi wa haka? Yayi amin, Zara ya yi wa haka ya yi kyau. Wannan kenan. Yazid ya kasa samun sukuni a rayuwar shi, kullum yana cikin tunani. A cikin kwana 2 duk ya fice hankalinsa. Yara ne ya yi baki, ga ciwon zuciya da ke ɗan taɓa shi. Yana zaune kan prayer mat ya gabatar da sallar asuba, ya jawo wayar shi ya yi dialing number ɗin Mami. Tana kan dadduma tana azkar, wayarta a gefenta ta kawo haske alamun kira ya shigo. Ganin sunan only son ɗinta ne ya sa ta ki ɗagawa. Ta ki ɗagawa har ta katse. Sau biyar yana kira amma ko ɗaya bata ɗaga ba. Tana jin tausayin rayuwar da Yazid ke ciki, amma dole take dannewa don ta nuna mishi kuskurensa. Ganin ta ki ɗagawa ya sa ya kifa kansa da gado ya sake wani kukan kuci na kukan wani kukan huce takaici. Sai da yayi mai isarsa ya tashi ya wanko fuskar shi a bedroom, ya dawo ya zauna bakin gado ya shiga wani duniyar tunani. Yanzu ban san ta ya zan fara tunkarar Mami da maganar Zara ba. In je in ce ina so ta dawo bayan duk wulakancin da na mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rike kansa da ke sara masa yayi ya faɗa gado. Zubaida tana cikin ɗakinta wanda da safiya da dare duk ɗaya ne a cikin don bala'in duhunsa. Tana rakuɓe a gefe guda na ɗakin, ta haɗa kai da gwiwa tana sharar hawaye. Ya Rabbi, ka yafe min laifin da na yi a baya. Ya Allah, na tuba. Ubangiji, ka yafe min, ka bani ikon yin wata rayuwa mai amfani. Kuka ne ya ci ƙarfinta tana yi har da shishsheka. Yazid bai zo ya buɗe ta ba, ya yi shirinsa cikin ƙananan kaya ya tafi gidan Mami. A Maiduguri kuwa Zara ta warke, tafiyanta ya dawo daidai, ba ta da wani damuwa yanzu dan 'yan gidan suna iya ƙoƙarinsu ganin sun kwashe mata duk wani damuwa. Misalin ƙarfe 11 dukkaninsu suna zaune a garden. Misalin ƙarfe 11 dukkansu suna zaune a garden, hannun Zara riƙe da iPhone ɗin da Yusuf ya sai mata, sai ganin pics ɗin Da suka yi jiya da suka fita take yi sosai, duk sun yi kyau, har mamakin kanta take. Cikin kwana 2 ta gyaru, ta yi wani fresh. Ga ɗan kiɓan da ta yi. Anti Zara ta kira sunanta. "What's happening, aunties daughters?" "Anti, ni fa yaya Yazid ya sake ni, don ba zan kara komawa Kano ba har abada." Daidai shigowar Yusuf gurin kenan. "Ye, lalle kin faɗi daidai. Ni ma abin da ya sa tun farko ban yi wannan maganar ba saboda ke ne, don ban san ko kina son mijinki ba." Dan turo baki gaba ta yi. "Allah ya sauwake. Dama ni tun farko bana son shi, don yanzu kawai ya sake ni ba zan kara zama da shi ba. Eh wallahi sis, har kin koma. Eh wallahi sis, kar ki koma. Irin wannan rashin mutuncin ma da yake miki, ai wallahi inda ni ce tun farko ma ba zan zauna ba." Salma ta yi maganar tana bala'i kamar yanzu abin yake faruwa. Anti dai tana jin su, bata ce musu kala ba. "Kin ji anti, ki faɗa ma Abba sai ya ma alwalansa magana." "Na ji Zara." Wannan kenan. Ɓangaren Yazid. Yazid na shiga falon Mami ya zube a kasa gabanta, ya saki wani marayan kuka kamar wani ƙaramin yaro. Haka yake hadda ajiyan zuciya. Mami ko ɗaga kai bata yi ta kalle shi ba, amma a kasan ranta ji take kamar ta janyo shi jikinta ta rarrashe sa. "Mami, don Allah ki yafe min, na san na yi kuskure a baya, amma wallahi a rashin sani ne. Mami, mami, ki kula ni ko zan ji daɗi a raina. Please mami, Ubangiji ma da kansa yana yafe mana." Tashi ta yi za ta tafi. Ya riƙe kafarta yana kara fashewa da wani kukan. "Ka sake min kafana Yazid, in ba so kake in yi mugun saɓa maka ba." Mami wani ɗan banzan tsawa ta daka masa. Ba shiri ya cika ta ya zube gurin yana birgima. Mami shigewa bedroom ɗinta ta yi, tana ji tana gani kamar ta rusuna amin, ita ma kamar ta rusa ihun ko za ta ji sanyi a ranta. Ya fi awa 2 yana kwance a gurin yana kuka. Daga ƙarshe ya tashi ya fita, ko gani mai kyau bai yi. Ikon Allah ne kaɗai ya kai Yazid gida lafiya, don idanunsa rufewa suke yi, zuciyar shi na masa nauyi kamar an ɗaura mata dutse. Gara ga sarawan da kansa ke yi. Yana parking, ko rufe motar bai ba, ya shiga ciki. Kai tsaye ya shige ɗakinsa ya kwanta. Abu kamar wasa yake jin zuciyar shi kamar ana mata ɓarin wuta, sosai take masa wani bala'in ciwo da bata taɓa yi masa ba. Rike kirjinsa yayi yana ƙoƙarin tashi amma ya kasa, sai ma wani duhu da jiri da ya fara gani. Wani razanannen ihu ya sake wanda duk gidan ya ɗauka. Daidai nan motar Faruk ta ida parking, ya fito a razane jin ihun, ya shiga ciki. A hankali idonsa ke rufewa har ya gama rufewa ruf tare da tsayawar numfashinsa. A hargitse Faruk ya shigo ɗakin, ya nufi inda ya hango Yazid kwance, ya shiga kiran sunansa tare da jijjiga shi. Ganin abin ba sauƙi ya sa shi fitowa. Ya kira mai gadi suka sa shi a mota sai hospital. Likitoci biyar ne kan Yazid. Faruk da wasu colleagues ɗinsa sun fi awa 3 kansa suna masa aiki, da kyar suka samu numfashinsa ya dawo. Fitowa da shi aka yi aka kai shi ɗakin da ba kowa because abin baya buƙatar hayaniya. Yana kwance idonsa rufe, da kaga irin baccin da yake kasan na wahala ne. Faruk na zaune bakin gadon kan kujera, hannunsa riƙe da waya yana kiran layin Mami. Bugu biyu ta ɗaga tare da yin sallama. "Ina yini Mami?" "Lafiya lau Faruk, ya aiki? Kwana biyu shiru kamar baka nan." "Wallahi Mami ina nan, aiki ne yayi min yawa." "Ayya, to Allah ya ba da sa'a." "Amin." Ɗan jim yayi ya rasa ta inda zai fara faɗa ma Mami, can dai ya nisa ya ce, "Mami, dama Yazid ne bai da lafiya, yana hospital ɗinmu." Zumbur ta miƙe tsaye. "What? Yazid? Yanzu fa ya fita daga nan." "Okay, I'm coming. I'm coming now." Daga haka ta katse kiran. Mayafinta da handbag ta ɗauka ta fita. Driving ya kai ta Can gefe da inda suka yi parking ta hango Faruk, da alama zuwanta yake jira. Yana hangota ya taho, shi ya ta mata jagora har ɗakin da Yazid yake. Sosai ta ji wani mugun tausayinsa ya dirar mata, tana ganin da laifinta ma a cikin wannan damuwar da ya shiga. Mami, please have a seat. Zama ta yi, still idonta na kan shi. Gyaran murya Faruk yayi ya fara magana a hankali yanda ba zai tada Yazid daga baccin da yake ba. Mami, kin san abin da ke damun Yazid? Girgiza mai kai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Heart attack, Mami. Yazid yana dab da kamuwa da ciwon zuciya mai tsananin gaske. Mami, kamata ya yi ki manta da abin da ya riga ya faru. Ki ja Yazid jikinki, haka ne zai bashi confidence na tunkarar sauran yaƙin da ke gaban shi. Mami, akwai ƙalubale da yawa a gaban Yazid akan Zara. Mami, Yazid ya kamu da son Zara, damuwar rashinta ne ya jefa shi cikin wannan hali da yake ciki. Please mami, ki tausaya masa, ki yafe masa. Mami ji take kamar ta yi hawaye ko za ta ji saukin zafin da zuciyarta ke yi. Faruk, ina mai Yazid haka ne don ya gane kuskuren da ya yi. Faruk, kai kanka ka san irin son da nake ma Yazid. Duk duniya bani da kowa da ya wuce sa, Faruk. Dago kai yayi ya kalli Mami da idonsa ya cika da kwalla. Faruk, ciwon zuciya shi yayi ajalin abban Yazid. Faruk, bana so in rasa Yazid kamar yadda na rasa mahaifinsa. Shiru ta yi ta sanadin hawaye da ta ji yana zuba mata. Da sauri Faruk ya ciro hankicif ya tare hawayen Mami. Kar ki damu, insha Allahu babu abin da zai same shi, zai warke da yardar Allah. Addu'arki da kuma kulawarki yake buƙata. Bayan kwana 3 Yazid ya ji dama-dama, aka sallamo su suka dawo gida. Kulawa ta musamman Mami ke bashi, kamar wani jariri haka ta maida sa, ba ta barin shi ya zauna shi kaɗai saboda kar ya yi tunani. In ka ga Mami ta bar gun Yazid, to sai dai in bacci ya yi. Bayan sati ɗaya suna zaune a falo shi da Mami, ya ɗaura kansa bisa cinyarta tana shafa masa sumar kansa tana ba shi labari, sai dariya ta yake. Ni Yazid, amaryarka ina take ne? Sai da gabansa ya faɗi don shi ya gama mantawa da wata Zubaida. Bata fuska ya ce, tana gida. Which house? Mami ta kara tambayar shi. Shiru ne ya biyo baya. Yazid ya faɗa tunyar tunani, kar fa yarinyar nan ta mutu, na barta ɗaure a ɗaki ba abinci. Ringing ɗin wayarsa Mami, amin, ringing ɗin wayar Mami ne ya katse mar tunani. Sunan Antin Zara ne ya bayyana kan screen ɗin. Duk sai Mami ta ji bata kyauta ba, don ita ya dace ta kira anti. Anti kuwa, antin Zara kuwa ita ta fara kira gaba. Amin. Duk sai Mami ta ji bata kyauta ba, don ita ya dace ta kira anti kuwa Zara ne ta sa ta gaba da kuka. Dole sai an ce a kawo mata takardanta. Anti ta yi tayi da ita ta bari Abba ya dawo daga tafiyan da ya yi sai shi ya yi magana, amma ta ki, har abinci ta daina ci. A sanye Mami ta ɗaga ta yi sallama. Bayan sun gama gaisawa Mami take tambayan Zara, Zara tana nan lafiya? Yazid yana jin an ambaci sunan Zara ya zabura ya miƙe zai yi magana. Mami ta ɓalla mai harara. Ya nutsu ya yi nutsuwa ya yi ya sauke kansa kasa. Anti gagara ma Mami maganar tai don tana matuƙar jin nauyinta, gaya ganin sun yi zaman mutunci da ‘yar uwarta, sam hakan bai dace ba. A haka suka yi sallama. Yusuf da ransa ya yi matuƙar ɓaci ya fita daga ɗakin kamar mai shirin tashi sama. Ita ma Zara ɗakinta ta wuce tana buga kafa. Anti kam da ido ta bi su tana rasa ta ma rasa abin cewa. Wannan kenan. Mami, Mami, Zara? Eh, antinta ne ta kira ni. Mami, dan Allah ki bani number ɗin, kin ji? Bata kai ga bashi wayar, bata kai ga bashi Number ba, wayar Yazid ɗin ta shiga ringing. New number ne da kamar ba zai ɗaga ba, sai kuma ya ɗaga. Daga ɗayan ɓangaren aka ce, "Yeah, I'm Yusuf Alkali." Yusuf Zara brother, kai gaggawar kawo da Zara takardar saki, dan ba za ta taɓa dawowa gidanka ba. Hope you get me right. Yazid da ya ji kamar ana saukar masa da ruwan wuta cikin kunnuwansa ya dage ya ce, "Okay, I am do that. Just give a little time. I coming over and give her divorce paper." Saɓe baki Yusuf ya yi ya katse kiran. "Me kake cewa, Yazid?" Shafa fuskan mami yayi. "Mami, kar ki damu. Kawai ki min addu'a, gobe zan tafi Borno, insha Allahu zan dawo miki da zaranki." Hawaye ta gani na sauka a idonsa. Hawayen ta shiga goge masa, ta jawo sa jikinta tana fidin bayansa, "Kar ka damu, my boy, everything will be okay soon." "Insha Allah, mami." Bayan yayi sallar isha'i bai dawo gidan mami ba, gidansa ya wuce don ya ga Zubi ko ta mutu ko da saura. A hanya ya kira Faruk yake sanar da shi su haɗu a gidansa don ya san dole Zubaida tana buƙatar likita a lokacin. Kusan a tare suka isa, direct ɗakin da take ciki suka shiga. Torchlight ɗin wayarsa ya haska ɗakin Zubi suka hango kwance yashe-yashe kamar gawa, ko numfashi babu. Cikin azama Faruk ya karasa ya fara bata taimakon gaggawa. Shi ko Yazid bai wani damuwa ba. Daga ƙarshe ma falon ya koma, ya fi minti 30 ɗakin kafin ya fito ya shiga kicin ya haɗa mata shayi mai kauri, ya dafa Indomie, ya haɗo mata da snacks da drinks, sai da ya cika wani katon tray da abinci kafin ya wuce ɗakin. Yazid ko kallon shi bai ba, sai danna waya da yake. Kamar mayya haka Zubaida ta rinka tura abinci tana ci tana kwarewa. Faruk na zaune a gefenta, duk tausayinta ya cika shi. Rayuwa kenan, wai Zubaida ce wannan? Sai ta ji ta koshi sannan ta fashe mishi da kuka mai ban tausayi. "Please doctor, ka taimaka min don Allah ka maida ni gida, na tuba, wallahi ba zan sake ba." Faruk ji yake kamar ya yi mata duka don iyaka tausayi ta bashi. "It's okay, ya isa, insha Allahu zan maida ke gida. Amma yaushe? Amma ba yau ba, ki bari sai gobe." Gyaɗa mishi kai ta yi. "Na gode." Fuska a ɗaure Yazid ya shigo. "Tashi mu tafi." Tashi Faruk ya yi suka fita, amma bai rufe ɗakin ba, ƙofar falo kawai ya rufe. Zubaida ta ɗan ji daɗi ta fito falo ta zauna tana tunanin rayuwa. Wannan kenan. Washe gari da wuri Yazid ya shirya ya ma mami sallama don 10 jirginsu zai tashi. Addu'a sosai mami ta mishi har airport ta raka shi, sai da ta ga tashin jirgin kafin ta dawo gida. 11 suka isa. Can nesa ya hango Ajib, wani friend ɗin shi, dama already ya sanar da shi zuwansa kuma gidansu zai sauka. Hugging ɗin juna suka yi suna mai farin ciki. At the end dai mota suka shiga suka tafi. Wow, nice time. Gate ɗin gidan da na ga an buɗe gida ne na bugawa a jarida don ya haɗu har harshe. Ashe mahaifin Ajib mai kuɗi ne sosai, dan siyasa ne. Sai da suka biya Yazid ya gaida umman Ajib sannan suka wuce part ɗin shi. "Kai man, kai man, ya na ga duk ka fita daga hayyacinka?" Furzar da iska mai zafi Yazid ya yi ya kora ma Ajib abin da ke damunsa. Sosai ya tausaya wa Yazid. "Man, kar ka damu, insha Allah komai zai daidaita. Zan taimaka maka." Wanka Yazid ya yi ya sa ƙananan kaya ya fito falo suka zauna da Ajib suna tattauna yadda za su je ma Zara. Daga ɓangaren Umma ta sa aka kawo musu lafiyayyen lunch, sai da suka ci suka koshi sannan Yazid ya ce, "Man, yanzu fa za mu je." Harara Ajib ya balla masa. "Sai mu je ɗin ai, ka bari sai gobe man. Amma daga zuwa ko hutu babu, kaga ni ban san wulakanci. Ai ka san ba hutu na zo ba. Kawai in za ka raka ni ka zo mu je." Ba yadda Abjit ya iya haka ya tashi suka tafi. Yazid, dama nan gidan ne?" "Eh, gidan abokin Daddy ne." Gyaɗa kai Yazid ya yi. Abin zai zo mana da ɗan sauki kenan. Ba su sha wani wahala shiga gidan ba, don mai gadin ya shaida Yazid, kuma dama ya san Abjit. Sometimes akan aiko shi gidan. Parking suka yi suka fito, aka buɗe musu ɗayan gate ɗin suka shiga. Sanye take da wani doguwar pink ɗin riga 'yar kanti. Ta matse ta sosai, ta fidda mata da shape ɗinta, ga bobs ɗinta sun cika rigar kamar za su fito. Ta yi rolling ɗin kanta da milk ɗin gyale. Ta sa heel milk mai adon stone kamar yadda yake gaban rigarta ma stone masu kyau jere. Tana zaune cikin wani rumfa mai zagaye da fulawa. Gaba ɗaya attention ɗinta na kan wayarta da take chatting, kuma da alama yana mata daɗi. Tun daga nesa ya zuba mata manyan idanunsa yana kallonta. Gani yake kamar ba ita ta yi wani ba ita ba, ta yi wani irin kyau na musamman, sai shining take, ga wani kiɓa da ta yi. Har ya isa gurin bata san ya isa ba. Wayar hannunta ya rike tare da haɗawa da beautiful fingers ɗinta. Ɗagowa ta yi tana kallonsa, don duk a tunaninta Yusuf ne. Razana ta yi ta miƙe tana bin shi da wani irin kallo wanda ban san na biye ba na meye ba. Shi ma kallonta yake kamar lokacin ya fara kallonta. "Zara," ya faɗa cikin wani murya. Gagara cewa komai ta yi sai gaban ta da ke bala'in faɗuwa. Shi ma dagewa kawai yake, amma wani irin faɗuwar gaba yake ji. "Please say something, man." Still bata ce komai ba, kuma idonta na kansa. Ganin gani take, ganin da ta yi yana matsota yana kokarin rike ta. Daidai shigowar Yusuf kenan ya hango Yazid na kokarin riko ta. "Stop, malam, don't ever touch her," cikin ɗaga murya ya yi maganar. Karasowa gurin yayi yana watsa ma Yazid wani mugun kallo. "Me kake kokarin yi haka bayan yanzu ba matarka ba ce?" Shi ma Yazid ɗin wani kallo ya watsa masa. "Kila kai ka datse mana auren ko? I think divorce paper ka kawo mata." Wani murmushin rainin hankali Yazid ya sake. "Tsakanin aurena da Zara ba saki ciki. I want you to know that na zo tafiya da matata ne. Kayi kaɗan, baka isa ba, dole ka sake ta. At that time nike da iko da Zara, ba kai ba, so dole sai yadda na yi. Kai ka fa buga game ɗin, amma nike da ikon tsai da shi. This is just the beginning. Yanzu aka fara king ɗin." "Haka kace?" "Haka na faɗa. Mu zuba mu gani, zan ga wa zai yi winning." Murmushin gefe Yusuf ya sake. "You shall see." Daga haka ya ja hannun Zara suka yi ciki.